Yau Juma'a 23 ga watan Yuni. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hawa da kanun labarai.
A yau Juma'a sojojin Ukraine sun ce ƙararrawar gargaɗi ta yi ta kaɗawa a ɗaukacin faɗin ƙasar. Hukumomin ƙasar Libya sun tarwatsa wani aikin neman ma'adanin kirifto na yanar gizo a yammacin ƙasar. Haka kuma za ku ji cewa iyalan uba da ɗansa 'yan asalin Pakistan da Birtaniya, waɗanda suna cikin mutane biyar da suka mutu a jirgin ruwan Titanic na yawon buɗe ido, sun bayyana ɓacin ransu.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa canza taken ƙasar Jamhuriyar Nijar da aka yi na neman tayar da ƙura, a yayin da wasu ke alakanta hakan da kishin ƙasa, wasu kuma na cewa sabon taken da aka wato ce za a yi amfani da shi na da alaka da wata jam'iyya.
Taken ƙasa, taken jamhuriya abu ne mai mahimmanci da bai kamata ba an bar ma 'yan majalisa kaɗai ba. Kamata ya yi a ce yau wanga zancen an sa shi a referendum.
Idan mun kaɗa Ghana kuma, za a ji cewa a yayin da mata suka yi zanga-zangar neman a rage haraji kan audugar tsaftace al'ada, wasu masana kuma na cewa rage harajin zai shafi tattalin arzikin ƙasar.
Idan ko na ƙasashen waje ya yi sauƙi ƙwarai, kin ga na gida ba za a fi ba. Wannan kuma zai affect din business su, su iya koma su iya su rufe business.
Sannan idan mun kaɗa Najeriya, za a ji yadda kaya ke ta ƙara tsada yayin da sallah ke gabatowa. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu saurare. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Juma'a sojojin Ukraine sun ce ƙararrawar gargaɗi ta yi ta kaɗawa a ɗaukacin faɗin ƙasar. Wata sanarwar haɗin gwiwa da shugaba Joe Biden na Amurka da takwaran shi na India Narendra Modi suka fitar a jiya Alhamis. Shugabannin biyu sun bayyana matuƙar damuwarsu dangane da yaƙin da ake yi a Ukraine da jimamin mummunan sakamakon da yaƙin ke haifarwa. Sanarwar ta kara da cewa shugaba Biden da Modi, da ke wata ziyarar aiki a nan Washington akan batun Ukraine, sun yi kiran da a girmama dokokin ƙasa da ƙasa da tsarin ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da mutunta yanki da ikon da kowace ƙasa ke da shi akan ƙasar ta. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce ana ci gaba da mummunan faɗa a bakin daga. Ya ce amma dakarunsa na ci gaba da nausawa yankin kudancin Ukraine tare da samun nasarar jan daga a wasu yankunan gabashin ƙasar ta Ukraine. Hukumomin ƙasar Libya sun tarwatsa wani aikin neman ma'adinin crypto na yanar gizo a yammacin ƙasar, kamar yadda masu gabatar da ƙara a birnin Tripoli suka sanar a jiya Alhamis, inda suka ƙara da cewa an tsare 'yan ƙasar China su 50. Jami'an ma'aikatar harkokin cikin gida da ke binciken wata gona a Zilten, mai tazarar kilomita 160 daga gabashin babban birnin ƙasar, sun gano matasa ƙanana suna amfani da ƙarfin kayan aiki wajen samar da kuɗaɗe na zahiri tare da taimakon wasu 'yan ƙasar China su 50 waɗanda aka tsare a gidan kaso, in ji masu gabatar da ƙara a cikin wata sanarwa. Wani faifan bidiyo da aka yada a shafin Facebook na ofishin mai shigar da ƙara na Tripoli ya nuna wasu gine-gine da dama da ba su da tagogi, amma sai ɗimbin fankoki irin na masana'antu da tarin kwamfutoci da na'urori masu yawa. A yau Juma'a an gufanar da wasu 'yan ƙasar Thailand huɗu bisa dokar hana safarar mutane a ƙasar Malaysia bayan gano wasu kaburbura da aka yi imanin cewa na musulman Rohingya da 'yan Bangladesh ne a shekara ta 2015 da aka tsare a sansanoni a wani daji mai tuddai akan iyakar ƙasar ta wato ƙasar da Thailand. Ministan cikin gidan ƙasar Saifuddin Nasution ya bayyana a cikin wata sanarwa cewa mutanen huɗu na daga cikin 'yan ƙasar Thailand 10 da gwamnatin ƙasar ta nemi a miƙa mata tun a shekara ta 2017 saboda bala'in da ya faru a Wang Kelian da ke arewacin jihar Perlis, wanda ya girgiza al'ummar ƙasar. Bayan haɗin gwiwa da hukumomin ƙasar Thailand, ya ce an kama mutane hudun ne aka miƙa su zuwa Malaysia a ranar Alhamis domin fuskantar hukunci.
A cikin watan Mayun shekara ta 2015, 'yan sandan Malaysia sun sanar da gano wasu gungun sansanonin daji da aka yi watsi da su da masu safarar mutane ke amfani da su a Wangklan, inda daga bisani aka zakulo gawarwaki 139 daga kaburbura a wurin. Sakamakon binciken ya biyo bayan wani binciken wato makamancin hakan ne a farkon wannan watan da 'yan sandan ƙasar Thailand suka yi, inda suka gano gawarwakin mutane 36 daga kaburbura marasa zurfi a gefen iyakar ƙasar ta Thailand.
To an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda aka shiga takaddama kan sabon taken ƙasar da Majalisar Dokokin Tarayya ta amince da shi. Sule Barma, gare ka.
Kiraye-kirayen jama'ar Nijar akan buƙatar sauye-sauye game da abubuwa da dama da aka gada daga Turawan mulkin mallaka ya sa mahukuntan ƙasar ɗaukan matakan da suka ba da damar ƙirƙiro da sabon take, wanda tuni Majalisar Dokokin ƙasa ta yi na'am da shi da kyakkyawar rinjaye, lamarin da ya sa 'yan ƙasar soma bayyana matsayinsu a kai. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, na mai gamsuwa da wannan yunkuri.
Yau shekara 30 ko 40 ake cece kuce cewa wancan tsohon taken bai da alaƙa da duk wani abu wanda ya shahi tarihin ƙasanmu, domin nasarun mulkin mallaka su sun ka rubuta ta, ba su san tarihinmu ba, ba su iya su ji zahin ƙasanmu kamar yadda muke jin zahinta. Yau alhamdulillahi.
Haka shi ma jigo a ƙungiyar Tournons La Page, Mudi Musa, ke yabawa da matakin watsi da tsohon taken.
Lallai wannan sauyin take da aka yi abu ne zan mu ce da ya kamata, saboda in ana saurare ma sai ka ji abin a matsayinka na ɗan ƙasa bai ce ma komi. To wanga sabon mun gani text wanda aka ɗauka a rubuce, abin yana gamsarwa daga farko zuwa ƙarshe.
Salon da aka rera sabon taken ya haifar da cece kuce a tsakanin 'yan ƙasa sakamakon lura da yadda abin ke kama da wasu waƙoƙin jam'iyyar PNDS mai mulki. A ra'ayin Mudi Musa, girman wannan dambarwa ya kai matsayin da za a shirya zaɓen raba gardama.
Taken ƙasa, taken jamhuriya abu ne mai mahimmanci da bai kamata ba an bar ma 'yan majalisa kaɗai ba. Kamata ya yi a ce yau wanga zancen an sa shi a referendum, saboda duk 'yan ƙasa su ba da ra'ayinsu na in sun yi na'am ko ba su na'am da wannan sabon salo.
To sai dai fa Nasiru Saidu na ganin bakin alkalami ya riga ya bushe, illa iyaka a bar kowa ya ci gaba da morar 'yancinsa na ɗan ƙasa.
Tun da ta riga ta zama doka ta ƙasa, kaga ta zama wajibi ga dukkan ɗan ƙasa ya koye ta domin ya yi ta ta tada mishi wani abu a cikin jikin shi na son ƙasar shi, na kokowa saboda ƙasar shi, na ceton ƙasar shi da duk cikin wani yanayi ya samu kanshi.
A shekarar 1961 ne aka tsara wa Nijar takenta na farko da aka yi wa suna La Nigérienne. To sai dai sabon yanayin tafiyar siyasar duniyar da ake ciki a 'yan shekarun nan ya sa 'yan ƙasar suka matsa lamba akan buƙatar ganin an jefar da taken da wasu ke ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin igiyoyin da Faransa ke amfani da su don ci gaba da zamewa ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka tamkar raƙumi da akala. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Barma, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
Shahzada Dawud mai shekaru 48 da ɗansa Suleiman mai shekaru 19 suna cikin daular masana'antu ta Dawud, wacce ta zama ta ɗaya daga cikin mafi samun riba a Pakistan. A cikin tsananin bakin ciki ne muka sanar da rasuwar Shahzada da Suleiman Dawud, in ji wata sanarwa da gidauniyar Dawud Foundation ta fitar. Hussein Dawud yana ɗaya daga cikin attajiran Pakistan, kuma shugaban kamfanin Engro, kuma shugaban gidauniyar agaji mai ɗauke da sunan iyalansa. A ƙarshe, a gobe Asabar ne ake cika shekara guda cir da wasu baƙin haure da 'yan gudun hijira daga ƙasashen Afirka da ke kudu da hamadar Sahara su 2,000 suka yi yunkurin tsallakawa daga Morocco zuwa Spain, inda akalla mutane 37 daga ciki suka mutu a yunkurin, wasu 76 ba a san inda suke ba. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta zargi Morocco da Spain da yin rufa-rufa akan ayyukan wariyar launin fata akan iyaka.
Ƙungiyar ta ce Spain ta wato ta kasa buɗe wani bincike mai zaman kansa bayan da masu gabatar da ƙara na Spain suka janye binciken da suke yi, saboda a cewar su ba su samu wani laifi da jami'an tsaron Spain suka aikata ba. Ƙungiyar ta ce Morocco ba ta ma taɓa buɗe wani bincike a kai ba. Hakan ya sa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken soke ziyarar da ƙasashen biyu ke fatan za ta daidaita dangantaka da ke tsakaninsu.
To a gaida Hawa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausar Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanni. Kamar yadda aka ji, mata sun yi zanga-zanga a Majalisar Dokokin Ghana ta neman a soke haraji kan audugar tsabtace al'ada da ake shigowa da ita daga ƙasashen waje. To amma kuma wasu masana tattalin arziki na ganin hakan zai shafi kasuwar audugar mata da ake yi a cikin gida, wanda a ƙarshe kuma tattalin arzikin Ghana zai samu illa. Ridwan Abbas, gare ka.
Kakakin majalisar dokoki Alban Bagbin ya amince sun yi kuskuren yadda a gabatar da harajojin audugan tsabtar na mata a matsayin doka, yana mai sifata hakan da babban laifi.
We pass a law imposing tax on sanitary pads.
Me yasa za mu gabatar da doka da ta aza haraji akan audugan tsabtar mata? A wasu ƙasashen babban laifi ne. Wannan gida kun amince kun san tasirin wannan doka akan ci gaban albarkatun mutane da kuma ci gaban ƙasar nan. Wannan laifin ya yi girma, shi yasa yau bayan sake dubanta na waiwaye su. Zan ɗau matakan gaugawa in fuskanci kowa ne ke ayyana wannan harajin ya janye. Gungun 'yan mata da sun ka hada da mambobin Yebetimi Foundation, wato gidauniyar 'yan zamu iya, da wata ƙungiyar mazuwa a gidan gurguzu. Abin Benyiwa ce daraktar zartarwar ƙungiyar Yebetimi.
We went in and we presented petition to the
Kamar dai yadda ya fayyace mana, mun kai kokenmu, mun sadu da kakakin majalisar, ya saurare mu. Ya nuna cewar wannan magana ne da ke da mazauni a zuciyarsa, ya kuma ba mu tabbaci zai yi duk na yi don kawar da wannan haraji. Ya so ma aiki a kai. Ya ba mu tabbaci mata da 'yan mata a Ghana ba da jimawa ba za su samu kayan tsafta marasa haraji. Shi ya sa mun yi imani irin yadda ya riƙi maganan nan da muhimmanci, bukatunmu za su biya. Za mu dai iya cewar har fa yanzu ba a rabu da bukar ba. Domin kuwa ƙungiyar masana'antun Ghana, AGI a takaici, ta yi gargaɗi kan ɗaukan wannan matakin na janye harajin, tana mai faɗan cewar hakan zai iya yin mummunar illa ga tattalin arzikin ƙasar. Alhaji Altijani masanin tattalin arziki ne mai kuma sharhi akan kasuwanci. Ya feɗe mana biri har wutsiya game da wannan takaddama. Ga abin da ya ce.
Maganganun da yan Association of Ghana Industry suka yi, magana ne da yake suna protecting interest su, amma ɓangare na harkan tattalin arziki ba za mu samu matsala da yawa ba. Amma ababen da suke kira a rage shine wato auduga na mata, wato a rage value added tax na farko kenan, sannan kuma akwai import duty ko tariff da yake kai. Wayannan duka ya shafi waɗanda ake shigowa da su daga ƙasashen waje ne, su suke magana kai. Suna ga idan aka yi aka rage wannan rangwame da ake yi kuma aka cire, zai bar wato pad da ake fitowa da shi ƙasashen waje, auduga na mata, ya yi arha ƙwarai. Wannan kuma idan ya yi arha ya affect wanda ake produce su Ghana, wanda wannan su yan Association of Ghana Industry su suke produce. Idan ko na ƙasashen waje ya yi sauƙi ƙwarai, kin ga na gida ba za a fi ba. Wannan kuma zai affect din business su, su ya koma su ya su rufe business ko profit da suke nema kuma ya bi kasa.
Lallai ne wannan haraji da shi ne ya kawo tashin jijiyoyin wuya tsakanin mata ya kai kashi 12% na harajin VAT da kuma kashi 20% na harajin shigowa da kaya.
Hakan ya sa farashinsa ya hauri har da yawan mata da su ne sun kai kashi 51% na al'umman ƙasar nan ba su iya saya. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan. Daga Ghana kuma bari mu ƙetara Najeriya, inda wato kaya ke ta ƙara tsada yayin da babbar sallah ke gabatowa. Babangida Jibrin, gare ka.
A inda ya rage kasa da mako guda a gudanar da bikin babban sallah, yanzu haka dai masu sayan raguna da su kansu 'yan kasuwan na kokawa don gane da tsadar dabbobi a kasuwanni daban-daban da ke jihar Legas da ma sauran sassa na Najeriya. A ziyarar da na kai kasuwar Alaban Rago da ke birnin Lagos, na tarar da fatake sun kasa sun tsare, a yanda su ma masu saye ke tayawa. To sai dai kuma ba kowane mai sayan ne ke iya sayan ragon da yake so ba sabili da tsada. A kasarin ragunan da aka sayar a bara 50,000, a wannan shekara ana samun su ne ko dai 100,000 ko kuma 80,000, a inda 'yan 100,000 kuma ake samun su kusan 190,000 zuwa 200,000 da 'yan ɗoriya. To ko me ya haifar da hakan? Ga dai shugaban fatake na kasuwar dabbobi na Alaban Rago da ke birnin Lagos.
Alhamdulillahi, ni ne Alhaji Sani, ciyaman takoki na ciyaman falake Alaba Rago Lagos. Abubuwan da suke damuwar mu akan kasuwan nan, wato yana da matsala sosai. To a gaskiya cinikin dabbobi bana na bara ya fi na bana da kuma shekarun da suka gabata da ya fi. Don bana a gaskiya mun samu matsaloli da dama na kasuwanci na rashin ciniki. Da yanzu haka magana nake yi da kai, raguna suna nan zube ƙasa ba mai saye, akuya ba a saye, rago ba a saye, duka sauran dai abin da ka riga ka san har ɓangaren shanu dai ba a saye, abubuwan ya rige ya lalace gaba ɗaya. Wannan rashin ciniki abin da ya ja mashi yana ɗaya daga cikin canjin nan da Buhari ya yi. Wannan canji da aka yi gaskiya ya shahi kasuwancin kuma ƙwaran gaske. Saboda a halin yanzu muna da falke fiye da 100 wanda a zamne ya tura kuɗi ne banki an hana mashi, banki na can zaune bai da abin da zai zo ya kasuwanci da su. Saboda haka wannan canjin kuɗi tsakani da Allah ya kassara falakinmu da dama.
To koya masu saye ke ji game da farashin ko tsadan ragunan a bana? Ga dai abin da wani ke cewa.
Assalamu alaikum, sayan rago na zo, amma farashi ya ɗan haura. Ga kuma rashin kasuwa, ba kasuwa, ga farashin dabba yayi saura. Abun da yana so buri na samu 90,000 80,000, sai a ce 100, 110 aka hana. A haka ma ba a sallamar ba.
To koya su ma 'yan kasuwan ke ganin cinikin na bana? Ga dai abin da wani ɗan kasuwa ya shaida mani.
Sunana Bala Mai Iyali, birnin Zoma Bukan Lokacin Gama. Kasuwa alhamdulillah. Amma saboda Allah mun samu matsala ta kasuwa tun daga Januwari zakuwa yanzu aka ayyana ainihin tsohon shugaban kasa ayyana magana canji. Tun daga lokacin kasuwanci mu saboda Allah ya samu matsala. Kamar magana cire tallafi, in dai abin da an ce na cire tallafi za a adalci da gare shi. Wannan ba zai shafi kasuwancin mu ba in dai ai muna adalci mu talakawa. Amma dai duk abin da ya taba muna a kasuwan nan bai kama canjin nan ba, saboda masu ƙananan masana'antu kwata-kwata wanda zai iya cire wani abu ya sai abu nan su ne suke sayan kayan mu kuma, amma sun daina zuwa su saya.
Yanzu dai a yanda masu sayan ragunan na layya ke kira ga gwamnati da ɗauki matakai na ganin an sassauto da farashin raguna na bana, su ma 'yan kasuwan fatansu shine na ganin cewa sun samu ciniki yadda kasuwa za ta yi kyau. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Tare da Babangida, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin Duniyar Amurka. To sai dai saboda wata 'yar tangarɗa za mu kawo muku maimaicin na makon jiya ne.
To kamar da wataƙila wasunku suka ji a farkon shirin, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai aikata wani laifi ba bayan da aka tuhume shi da laifin ɓoye wasu muhimman takardu da ke ɗauke da bayanan sirrin tsaron ƙasa, da kuma tuhumar da aka masa kan yunkurin kawo cikas ga ƙoƙarin da gwamnati ta yi na ƙwato waɗannan takardu.
Trump ya bayyana ne a gaban wata kotun tarayya da ke Miami a jihar Florida a ranar Talata da ta gabata. Shi ne kuma tsohon shugaban Amurka na farko da aka tuhuma da zargin aikata babban laifi. Hukumomin na zargin Trump da yin karya da kuma daƙile yunkurin da gwamnati ke yi na karɓo takardun, waɗanda suke ɗauke da bayanan fasahar shirin ƙera makamin nukiliya da wasu sirrikan dakarun ƙasar waɗanda ya ajiye a gidansa na Mar-a-Lago. Sai dai Trump ya kwatanta wannan shari'a a matsayin bita da kullun siyasa.
This is called election interference and yet another attempt to
Trump ke ne ke cewa wannan shari'a wani yunkuri ne na yin magudi a zaɓen shugaban ƙasa. Wa Obama bita da kullun siyasa ce da ke kama da wani abu da aka tsakuro daga wata ƙasa mai bin tafarkin ra'ayin kwaminisanci.
Political persecution like something straight out of a fascist or communist nation.
Sai dai ɓangaren 'yan Democrat sun kwatanta shari'ar a matsayin abin da ke nuna cewa dokar Amurka tana aiki akan kowa, kamar yadda shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ce.
No one's above the law, including Donald Trump.
Ya ce babu wanda ya fi ƙarfin doka har Donald Trump, kuma babu wani abu mai kama da yin katsalandan yayin da za a ci gaba da sauran wannan kara. Wannan shari'a ita ce ta biyu da Trump yake fuskanta yayin da yake yunkurin sake neman shugabancin Amurka a shekarar 2024. Wata kotu a New York na tuhumar Trump da laifin ba da bayanan bogi a harkokin kasuwancinsa, lamarin da ke da nasaba da biyan wani kuɗin toshiyar baki da ake zargin ya ba wata mai fitowa a fina-finan batsa, zargin da shi ma Trump ya musanta. To wannan kenan. A makon da ya gabata mun ɗan kyankyasa muku cewa an rantsar da bakar fata na farko wanda ɗan asalin Najeriya ne a matsayin magajin garin birnin Colorado Springs da ke jihar Colorado a nan Amurka.
I, Blessing Yemi Mobolade.
To yadda aka rantsar da Yemi Mobolade kenan a matsayin magajin garin birnin Colorado Springs da ke jihar Colorado a nan Amurka. Wani abu da ya zama abin tarihi da alfahari ga birnin na Colorado Springs. Yayin bikin rantsarwar, gwamnan jihar ta Colorado Jared Polis ya ce labarin Mobolade, wanda ɗan asalin Najeriya ne, ya zaburar da shi.
Somebody who's dedicated his life.
Gwamna Polis ya ce Mobolade mutum ne da ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa Colorado Springs da Amurka hidima, kuma labarinsa ba bakon abu ba ne a wurinmu.
Place whose story we can all identify with.
A shekarar 2010 Mobolade ya koma jihar Colorado da zama, ya kafa iyalinsa, ya kuma buɗe wuraren cin abinci guda biyu da wata coci. Sannan kuma ya lashe zaɓe a matsayin bakar fata na farko a birnin na Colorado Springs da ya kasance asalinsa tun gaga masu ra'ayin mazan jiya.
I wake up every morning and I think it's a dream.
Mobolade ne yake cewa kullum da safe idan na tashi sai na ga kamar mafarki nake yi, daga baya kuma sai na farga na gane cewa da gaske ne. Cindy Aubrey mazauniyar birnin na Colorado Springs ce.
He's a man of strength.
Na ƙaunar sabon magajin garinmu Yemi Mobolade. Mutum ne mai kyawawan halaye da ƙarfin zuciya. Ba ƙaramar sa'a muka yi ba da muka same shi a matsayin wanda zai jagoranci birninmu.
And we are so fortunate to have him leading our city.
Shi dai Mobolade ya sha alwashin zama shugaba ga kowa da kowa a wannan birni da ke ƙara samun jama'a iri-iri.
And I think today matters for a lot of
Ya ce ina ga abin da ya faru da ni a yau na da matuƙar muhimmanci ga matasan baƙaƙen fata. Saboda hakan zai nuna musu cewa za su iya shigewa gaba su yi jagoranci.
The limit that they too can step into the arena and lead.
Yayin da magajin gari Yemi Mobolade ya kama aiki gadan-gadan bayan da aka rantsar da shi, akwai ƙalubale da dama da ke gabansa. Na farko, akwai buƙatar yin aiki tare da mambobin majalisar birnin wajen yanke shawara kan harkokin bunƙasa birnin da tabbatar da tsaro da samarwa 'yan sanda muhalli mai rahusa da kuma janyo 'yan kasuwa zuwa birnin domin su buɗe harkokin kasuwanci.
Sakonmu na farko a yau ya fito ne daga Adam A. Adam Gashuwa da Alhaji Bura Dada. Suka ce muna tar da Allah wadai da kisan da 'yan bindiga suka yi wa manoma uku tare da sace wasu da dama a Birnin Gwari, da fatan mahukunta za su shiga bincike domin farauto su. Sakonmu na gaba ya fito ne daga Bafa Haruna Bajoga da Kabiru Abubakar Bilanyaki. Suka ce sake sabon taken ƙasa da Nijar ta yi wanda ya maye gurbin taken da Faransa ta ƙyanƙyasa musu a baya, hakan ya yi daidai. Da fatan Allah ya ci gaba da dafawa ƙasashenmu na Afirka wajen yin duk abubuwan da suka ga dama ba tare da kutse ko sanya bakin ƙasashen yamma ba. Daga nan sai saƙon haɗin gwiwa da ya fito daga Ado Salati 10 ga Annabar Jau da Malam Hussein Dangwata Karasuwa da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal tare da Jamila da Fati matan Ado Salati 10 ga Annabar Jau.
Suka ce alhazan Najeriya da ke ƙasa mai tsarki, don Allah ku dage da yi wa ƙasar mu addu'a, duk da cewa mun san kuna yi, kun san dai har da halin ƙasar ke ciki, kuma dole mu yi muku ta ne, domin yanzu tuwo labarin wuta yake ji, tsire shi ke ganin zahiri. Saƙonmu na ƙarshe a yau kuma da sallama ya fara, ya ce faɗuwar darajar lasisin koyar da fiye da kashi 80 cikin 100 na malaman makaranta a ƙasar Ghana suka yi ya zama babban ƙalubale ga mahukuntan ƙasar wajen ganin sun ɗauki ƙwaƙƙwaran matakin shawo kan matsalar, da fatan Allah ya sa a dace. Saƙo daga Sani Mai Lange-lange Yelwan Yauri.